رضي الله عنه. أقدم لكم شيئا من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثاني: الإسلام والإيمان والإحسان. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتين إلى ركبتين ووضع كفيه إلى فخذيه فقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ويقيم الصلاة وإيتاء الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدق. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن تولى الحفاة العراة الآلة رعاء الشاء يتطاولن في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. الحديث الرابع: القضاء والقدر. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمة: بكتب رزقه وأعماله وأجله وشقيا أو سعيدا. هو الله الذي لا إله إلا هو غيره. إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب، ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها.
Idan ana da rafi da uwa, idan ana da sakaci a wajen tarbiyya ba a ba, domin duk lalacewar masa ta fi kashin shanu tsayin kata kuma ba zai taɓa wuce alƙalan abokan uwana ɗalibai, iyaye na maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi mamaki da takaici matuƙa da na ji wasu suna cewa wai taɓarɓarewar tarbiyyar yara laifin iyaye maza ne. Suna na Hassana Muhammad daga makarantar Khulafa Road. Na tsaya a gaban ku ne domin in ci kare martabar iyaye maza, in kuma nuna muku cewa uwa ce ke ɗauke da duk wani laifi a wajen taɓarɓarewar tarbiyyar yara, tare da hujjoji na masu inganci. Amma kafin in ci gaba, tambaya ta a gare ku masu sauraro, shin ko za ku iya kawo mana yaron da tarbiyyarsa ta lalace alhalin ba uwa ce ta taka muhimmiyar rawa a ciki ba? Amsa shi ne babu. Dalili na na ɗaya, uwa ita ce makaranta ta farko. Yaro tun daga reno har zuwa girma uwa ce yake gani, ita yake koyi, tausayi, haƙuri, ladabi da biyayya. Uba kuma yana ta yana fafutukan neman abincin da za su yi. Tambaya, shin da me kuke so uba ya ji, da tarbiyya ko da neman abinci? Dalili na na biyu, uwa ce mafi kusa ga 'ya'yanta. Idan ya mace za ta fita sai ka ji uwa ta ce, kin san dai mahaifinki baya so kina fita ko? Idan ya ganki ba ruwana. Me zai hana ta rage zarce wajen taimaka ma uba wajen inganta tarbiyya, maimakon wannan sakaci da ke taimakawa wajen taka masa dokoki? Dalili na na uku, uwa ce abin koyi ga 'ya'yanta. Idan uwa ta kasance ba ta girmama uba, 'ya'ya za su yi koyi da ita. Tambaya, idan yaro ya ga uwarsa na yi ma uba rashin kunya, yaya za ku yi tsammanin su tarbiyyantu da girmama manya a waje? Dalili na na huɗu, uwa ce da ke kusanci da yara fiye Ko da uba ya sha. Da wannan nake shaida masu sauraro, uwa ce babban abin zargi na farko a taɓarɓarewar tarbiyyar yara, ta kare martabar iyaye maza daga zargi mara tushe, ta tabbatar da cewa asalin tarbiyya ta rataya ne a hannun uwa. Na gode, wassalam.
A ce wai laifin uwaye mata ne ake jingina taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Wallahi abin mamaki ne, domin idan ana maganar shugabanci ana maganar uba ne ba uwa ba. Kamar yadda aka ce, in ba shugaban gari ya maka rana ba, baka da rana a duniyar. Shugaban makaranta, alƙalan muhawara, malamai, abokan hamayya, yan uwana ɗalibai da iyaye na maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Umar daga makarantar Khulafa'ur Rashidin. Na tsaya a gaban ku ne a yau domin kare martabar iyaye mata tare da tabbatar da cewa iyaye maza ne suka fi laifi a taɓarɓarewar tarbiyya, ba iyaye mata ba. Amma kafin in ci gaba, ga tambaya gare ku masu sauraro: wai wane ne shugaba a cikin gida? Wane ne Allah ya ɗoro alhakin jagoranci da tsare tarbiyyar? Babu shakka ita ce uba. Dalili na na farko shine mahaifi shine shugaba a cikin gida. Alƙur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan shugaba ya gaza, al'umma ta ruguje gabaki ɗaya. Yau da rana uba ya shagala a kasuwa ko ofis ko majalisa, ya bar uwa ita kaɗai da yara, kuma ga ayyukan gida. Tambaya, shi idan shugaba ya bar rundunarsa ba tare da tsari ba, wa za mu jingina laifi idan aka samu rikici? Hujja ta biyu, yara sukan fi jin tsoron uba fiye da uwa. Kowa sani uba ne ke sa dokoki, uba ne ake cewa zangaya sai yaro ya natsu. Uba ne ake cewa zangaya sai yaro ya natsu. Kenan idan uba bai kafa dokoki ba, yara suka raina uwa. Tambaya, yaro zai ji daɗin raina uwa ba tare da gudunmawar uba ba? Wa za mu ɗora laifi idan tarbiyya ta ɓace a nan? Hujja ta uku, mahaifi shine abin koyi ga yaransa, musamman maza. Idan uba ya yi shaye-shaye, ya yi wasa da addini, ya watsar da nauyin da ke kansa, shin yaran za su bi sawunsa? Tambaya, idan uba ya zama abin koyi mara kyau, shin uwa ita kaɗai za ta hana 'ya'yan bin sawunsa? Hujja ta huɗu, mahaifi shine za a fara tambaya a ranar alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin ku makiyaya ne, kuma dukkanin ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Kuma uba makiyayi ne a cikin iyalinsa. Uba ne za a fara tambaya a gobe. Idan ko za a fara da uba a gobe, me yasa za mu jingina laifi ga uwa a yau? Don haka jama'a masu sauraro, wannan kaɗai ya sa ku gane cewa uba shine babban abin zargi idan aka samu taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Na gode.
Hausawa suka ce da ruwa kuma wanda yake ruwa ai baya. Shugaban alƙali, iyaye na maza, sunana Rabia Muhammad daga makarantar Khulafa'ur Rashidin. Na tsaya a gaban ku domin in tabbatar muku da cewa uwa ce abin zargi a ƙoli a cikin lalacewar tarbiyya a yau, ba kamar yadda waɗannan yaran suke cewa ba. Na ɗaya, uwa ce ke da lokaci fiye da kowa. Lokacin da yaro yake gida, uban yana fita wurin neman, amma uwa kullum tana gida tare da yara. Don haka idan tarbiyyar su ta ɓaci, ita ce tafi da alhaki. Tambaya, idan mai kula da gona kullum ya bar gonar ya ciyawa ta mamaye, wa ke da laifi, mai gona ko wanda yake sayan shinkafa a kasuwa? Na biyu, uwa ce yaro yake fara koyon harshe da ɗabi'u a wurinta. Yaro ya fara magana da kalmomin da ya ji daga bakin uwa, ba daga bakin uba. Idan kalmomin nan sun zama na rashin kunya, wa kuke tsammanin za a zarga? Yaro yana koya son kai, haƙuri ko kuma rigima daga yadda ya ga uwarsa take hulɗa da shi da sauran jama'a. Tambaya, idan uwa ta nuna wa ɗanta zagi, za ku iya cewa uba ne ya ja shiga haka? Na uku, yawancin tarbiyyar ya mace tana hannun uwa. Ya mace za ta koyi yadda ake yin sutura, girki da zama aure a wurin uwa. Idan ta gaza wurin koya mata, ita kuma wace irin uwa kuke ganin za ta zama? Na huɗu, uwa kan raina rawar uba. Sau da yawa ana jin mata na cewa ba sai na tambayi uba ba, tun da ni ce uwa. Wannan rashin haɗin kan shi ke jawo lalacewar tarbiyya da kuma rusa tsarin uba. Wannan kaɗai tambaya, idan uwa bata nuna ikon uba ga 'ya'yanta ba, ya isa ya ba da doka a bi? Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane cewa uwa ce mai laifi a cikin lalacewar tarbiyya. Wassalam.
Bai tada hankalin dodo, ƙararrawar jirgi bai tada hankalin fasinja. Shugaban makaranta, alƙalan muhawara, malamai, yan uwan ɗalibai da iyaye na maza da mata. Assalamu alaikum.
Na yi matuƙar mamaki da cewa wai lalacewar tarbiyya iyaye mata ne ke da alhaki, domin abin a bayyane yake kamar wata ne daren 14. Uba shine babban abin zargi a bisa hujjoji masu inganci. Na farko, idan ginin gida ya rushe daga tushe, ba za a ɗora laifi gaban uba. Haka idan uba ya gaza, yara da uwa za su shiga rudani. Tambaya: idan rijiya ta bushe daga tushe, shin wa za a ɗora laifi, mai rijiya ne ko kuma mai ɗebo ruwa? Uba ne mai kare iyalinsa daga fitina. Littafin Allah yana cewa kare kanka da iyalinka daga wuta. Wannan alhaki ya fira ta ga uba ne baki ɗaya, domin ita kanta uwa kulawar da take nema ce. Idan uba ya gaza, kuwa za a ɗora laifin? Rashin kulawar uba na sai yara neman kulawa a waje. Idan uba bai zama jajirtacce ba, yara za su fara neman kulawa a waje. Na huɗu, uba ne mai ciyarwa da ɗaukar nauyi. Idan ya sakaci wajen kawo halal da rufe haram, shin uwa ce za su tsarkake yara daga sakamakon abin da suka ci? Shi idan aka tabar za ku ce laifin uwa ne? Tambaya: idan uba ya riga kawo uwa kuɗin haram, shin uwa ce za su tsarkake yara daga sakamakon abin da suka ci? Na biyar. Rashin tsoron uba na kare da tarbiyyar yara. Rashin tsoron uba na kare da tarbiyyar yara. Idan uba bai ɗauki ƙarfin mataki ba, yara za su fara kula abokan banza a titi, matsayin shugabanni kuma abin koyi. Da wannan nake sai in sanar da ku cewa wannan laifin ya wannan alhakin ya fara daga iyaye maza ne baki ɗaya. Assalamu.
Ƙaramin sani ƙuƙumi, yaro daga sassauta kalamanka, ka bar famar jifar kafin rabaidu. Shugaban makaranta, alƙalan muhawara, malamai, abokan hamayya, ƴan uwana maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Asiya Abubakar daga makarantar Hulafa Rashid. Na tsaya gaban ku domin na tabbatar muku da cewa uwa ita ce abin na farko a cikin lalacewar tarbiyya a yau. Dalilai na masu gamsarwa. Dalili na na farko shine uwa ce ke da yin sa ido kai tsaye akan halayyar yara. Duk da ke gani idan sun shiga makaranta, sun dawo sun yi rigima, sun yi wasa, idan ta kasa daidaita su anan ta fi kowa laifi. Dalili na na biyu shine uwa na iya yin tasiri kai tsaye ta hanyar abinci da take ba yara, kamar yadda aka ce daga cin abinci ake gina jiki da hali. Idan uwa bata kula da halal ko haram ba, yara za su tashi da ɗabi'u marasa kyau. Dalili na na uku shine uwa tana da kusanci da zuciyar yara, ko da uba yana nan, yaro yakan fi buɗe sirrinsa daga uwa. Idan uwa ta sakaci wajen karɓar wannan amana, yaron zai iya shiga faɗa cikin faɗa, wanda wannan zai iya taɓa tsarar tarbiyyarsa. Dalili na na uku shine uwa tana da kusanci, yara na koyi da uwa ne a waje, ko da uba yana nan, yaro yakan fi buɗe sirrinsa daga uwa. Idan uwa ta sakaci wajen karɓar wannan amana, yaron zai iya shiga faɗa cikin faɗa, wanda wannan zai iya tarwatsar tarbiyyarsa. Da wannan nake so ku fahimta da yadda babbar gudunmuwar da uwa ke bayarwa wajen taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Wassalam.
Ke yarinya, ki saita kalaman ki domin ki bata cewa kaza kaza ba ko wani rikici kike wurin da hawar kashi. Shugaban makaranta, alƙalan muhawara, malamai, abokan hamayya da iyaye na maza da mata da ƴan uwana ɗalibai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna na Abubakar Muhammad da Kwarta Hulafa Rashid. Na tsaya ne a gaban ku domin fayyace muku cewa uwa shine ummul abaisa don wata waƙa cikin taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Na ɗaya, uba shine mai yanke hukunci a cikin gida. Idan ya saka wajen wannan rikici ko ba da adalci, yara za su tashi cikin rashin daidaito alƙalin su ballantana su yi adalci ga wasu. Na biyu, uba shine mai yanke uba idan uba ya zama mai yawan shaye-shaye, yawan banza ko yin ƙarya, yara za su tashi cikin rashin daidaito alƙalin su ballantana su yi adalci ga wasu. Tambaya, idan uba ya ƙarya gaban ƴaƴansa, uwa ce za ta goge duk wani laifi a abin da suka gani a cikin zuciyarsu. Na uku, idan uba ya zama mai yawan shaye-shaye, yawon banza ko yin ƙarya, yaran za su tashi cikin irin wannan ɗabi'a tsakanin su ballantana ma su yi adalci ga wasu. Na uku, uba shi ne ginshiƙin tsari a cikin iyali. Idan uwa ta yi kuskure, uba ne zai gyara mata ta ɗauka a cikin sauƙi. Amma idan ya gaza, ba wanda zai gyara don shi ne jagora. Kaso 70 ba sa ɗaukan gyara daga matansu don jin cewa su jagorori ne. Tambaya, idan uwa ba ta fuska a wurin uba ba, ya kuke tsammani za ta iya tattaunawa game da taɓarɓarewar tarbiyyar yara? Ya ku yan uwa masu saurare, da wannan nake tabbatar muku cewa taɓarɓarewar tarbiyyar yara ba wani abin zargi ba ne face iyaye maza. Wassalamu alaikum.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وعالى بما شأن المؤمنين وجعل لهم قبولا بين الناس في كل حين ورفع بمكارمها أقواما وكانوا من المتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم، صلى الله عليه وآل بيته الطيبين.
الطاهرين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم بنفسي أيها المسلمون بما وصى به الله الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. أيها المستمعون، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. لذلك لا فلاح ولا صلاح إلا بتقوى الله العزيز المنان. عباد الله، خطبتنا اليوم تتكلم من حسن الخلق الذي أمر نبيكم صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله حيثما كنتم وأتبعوا السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. عباد الله، لقد امتدح الله وأثنى على نبيكم صلى الله عليه وسلم لكمال خلقه، فقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها العقلاء، لحسن الخلق فضائل عديدة وثمرات كثيرة، منها على سبيل المثال الأسر. أولا، أن المؤمن يبلغ بحسن الخلق درجة الصائم القائم، فقال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن ليدرك بحسن الخلق درجة الصائم القائم. فهنيئا ثم هنيئا لك يا صاحب الخلق الرفيع، هذا أجر عظيم. ثانيا، من ثمرة حسن الخلق أنه يتنقل ميزان العبد يوم القيامة، فقال عليه الصلاة والسلام: ما شيء أثقل في الميزان المؤمن يوم القيامة لحسن الخلق. وإن الله يبغض الفاحش البذيء. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي أبا ذر فقال: يا أبا ذر، ألا أدلك على خصلتين هما أحق من الظهر وأثقل في الميزاب المؤمن من غيرها؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: عليك بحسن الخلق وطول السمت، والذي نفسي محمد بيده ما عمل من خلائق بمثلها. أيها الناس، أين كانت عقولنا حتى غفلت قلوبنا وفسوت أخلاقنا وذلل مروتنا؟ لأننا قد ضيعنا الأمانة واهترنا إهانة واتبعنا الدلالة والهوى. نرى الوالد يسب ولده، والزوج يهون زوجته، والسريق دون إرض صديقه. أين نسينا بحسن الخلق؟ أيها الناس، اتقوا الله واحسنوا أخلاقكم، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله تعالى يذكركم واشكروه على نعمته يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.